Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, abu kamar wasa yana so ya zama gaske kan rikicin Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf, inda yanzu-yanzu mawaƙi Tijjani Gandu, mawaƙin Kwankwasiyyar nan kuma mawaƙin Kwankwaso, mawaƙin Abba Kabiru Yusuf gida-gida, ya magantu game da rikicin da ke faruwa a yanzu haka, inda shi ma kansa abin kamar mafarki yake gani. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin turka-turkar da ake sha, ko in ce kun san irin turka-turkar da ke faruwa a yanzu haka game da jihar Kano, ko kuma in ce siyasar jihar Kano, wanda a yanzu haka siyasar ta ɗauki zafi game da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda a yanzu haka ake ta raɗe-raɗin cewar ai Abba Kabiru Yusuf ƙiris ya rage ya koma jam'iyyar ta APC, kuma da dukkan alamu hakan ne. Amma sai dai zaton da ake yi cewar bayan Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar ta APC, to fa Kwankwaso yana nan zai bi shi su haɗu a can. Sai dai kuma lissafin yana so ya canza, inda yanzu maganar da take ta yawo shine Abba Kabiru Yusuf kaɗai ne zai shiga jam'iyyar ta APC ba tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ba, inda 'yan Kwankwasiyyar suke ta maganganu kan cewar ai kamata ya a ce a runduma gaba ɗaya a tafi, ba wai a tafi a bar ɗaya ba. Wannan raba kan al'umma ne ko kuma raba kan 'yan siyasa ne. Inda yanzu haka mawaƙi Tijjani Gandu shi ma ya magantu game da lamarin, inda ko ɗan jaridar da yake tambayarsa, shin yanzu idan aka ce hakan ta tabbata na cewar Abba Kabiru Yusuf ɗin ya tafi jam'iyyar ta APC, shi kuma madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya a jam'iyyar ta NNPP, to ina zai kama kenan? Inda ya ce ba ma a fatan hakan, amma kuma ɗan jaridar da ya tambaye shi ya ce a'a, ba su yi haka da shi ba, na cewar zai ba shi amsa akan wannan. Amma da dukkan alamu shi ma kansa mawaƙi Tijjani Gandu ba shi da masaniya akan wannan turka-turkar da ake yi, kan cewar wasu na cewa ai siyasa ce, salon siyasa ne kawai ya jawo wannan abun. Sai dai kuma lissafin yana nema ya canza, domin kuwa da dukkan alamu yanzu rikicin ya fara zama gaske na cewar an ɗan samu hatsaniya tsakanin Kwankwason da kuma Abba Kabiru Yusuf ɗin, inda wasu da dama ke cewa ai babu yadda za a samu rikici a tsakaninsu, kawai dai salo ne na siyasa, wanda dama Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ba kan wallasa ba ne in dai a maganar siyasa ce, ya san salo kala-kala, inda wannan salon mutane ke ganin ai ƙirƙiro shi yayi kawai domin ya raba kan al'umma, ya nuna masu cewa lalle fa ba wai kansa a haɗe yake da Abba Kabiru Yusuf ɗin ba, inda yanzu abubuwa suke ta kankama game da lamarin, inda da dukkan alamu akwai rikici a tsakanin Kwankwason da kuma Abba Kabiru Yusuf ɗin. Inda yanzu za ku ji maganganun da Tijjani Gandu ya yi game da lamarin, inda shi kansa cikin sanyayyen murya yake magana akan abubuwan da ke faruwa, inda ya ce shi kansa bai so jin wannan abubuwan ba, ko bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Shi dai ya san abin da zai faru shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su tsunduma a jam'iyyar ta APC, amma ba wai gwamna kawai shi kaɗai ya tsunduma ya koma ba, bai san wannan ba. Amma tabbas ya san da masaniyar za a iya tafiya jam'iyyar ta APC gaba ɗaya a bar jam'iyyar ta NNPP, tunda ba yanzu aka fara ba. Ga kuma jawabin nasa dai, ku saurara ku ji.
Da yake shirin faruwa, mai girma gwamna zai bar jam'iyyar NNPP ya shiga jam'iyyar APC. To ba wannan ne matsalar ba, ba ma son a raba zumunci, ba ma son a raba tafiya, kada a zo abin da an fara shi shekara da shekaru, wasu kuma su zo yanzu a ce an ware, wasu sun ware ɓangaren gwamnati suna suka, ko kuma a'a, wancan ɓangaren sun ware suna suka gwamna.
Ko a matsayinku na mawallafa wanda kai kake shugabantar su, shin ɓangaren gwamna za ku bi ko ɓangaren jagora idan hakan ta tabbata?
Shi wannan gaskiya ba wannan interview muka zo mu yi ba. Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, wannan saƙo ne wanda muka gabatar da shi cikin faifan bidiyo zuwa ga mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Saƙo ne na ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya ta ƙasa, ɗaukacin membobinta da kuma shugabanninta, wanda muka isar da wannan saƙo, kasancewar jin wasu abubuwa wanda da muna ɗauka kamar wasa ne, sai muke ganin abin ya kusa yana abin ya zama gaske. Shi sa muka isar da wannan saƙo. Mun so a ce wannan saƙon mun samu zama da shi mai girma gwamna, to amma ka san an ce mutum gwamna dole sai kai masa uzuri, aikin gwamna aiki ne wanda yake gagarumi.
Kamar menene a cikin saƙon da kuka bayyana?
Saƙo ne na kira ga cewa wannan abin da yake shirin faruwa, abin da yake nuna alamu kamar irin shi mai girma gwamna zai bar jam'iyyar NNPP ya shiga jam'iyyar APC. To ba wannan ne matsalar ba. Mu da shi gwamna da shi jagora, Allah ya saka mana soyayyarsu, wanda wannan abu ne na Allah. Ba mun tsaya ba ne, ba mu ce wai ba ma buƙatar wani abu da ake ko da muke samu ba, amma akwai wata soyayya wadda take cikin zuciya, wadda duk inda aka taɓa mutum ɗaya a cikinsu kake jin cikin zuciyarka ƙuna. To a wannan gaɓa sai muka ga kamar ana so kai ya rabu. Irin misali gwamna zai tafi APC, kuma kamar tunda muka ana kiran jagora misali, sai muka ji kamar shi ba zai tafi ba, kuma kamar ba da yawunsa ba, misali ba tare za su tafi ba. Sai muke tunanin mu a matsayinmu na masoya da kuma yadda muka taso muka samu tarihin yadda suka daɗe da zumunta da biyayya da girmama juna, kada a zo wannan siyasar ta zama ta raba kai, an raba zumunci. Ba ma son a raba zumunci, ba ma son a raba tafiya. Kada a zo abin da an fara shi shekara da shekaru, wasu kuma su zo yanzu a ce an ware, wasu sun ware ɓangaren gwamnati suna suka, ko kuma a'a wancan ɓangaren sun ware suna suka gwamna. Wannan muna takaici, Allah kada ya nuna mana wannan rana.
Wasu na ganin cewa dama za a iya kawo wannan gaɓar, da wasu tun daga lokutan baya suna ganin cewa akwai yiwuwar irin wannan matsalar za ta iya faruwa. Ku a wurin ku dama ba kwa tunanin cewa hakan za ta iya faruwa, duba da shi ɗan adam wani abun ka iya faruwa sami irin wannan matsalar?
Mutum dai ɗan amana wanda yake die hard a turanci, ɗan a mutu, ko kuma a ce shi ne ɗan a mutu. Ban yi tunanin akwai irin a irin tsarin siyasa, ban yi tunanin akwai irin zaɓaɓɓen gwamna Kano Abba Kabir Yusuf ba, wanda yake ɗan a mutun Kwankwaso ne. So ban taɓa kawo wannan ba gaskiya, amma maganar sauya sheƙa jam'iyya wannan ai sau nawa ma aka yi PDP, aka yi APC, aka yi waye, duk wannan ai abu ne. Amma muna tunanin ko da za a yi wannan duka da haɗin kai ga baki ɗaya za a yi wannan tafiyar. To shi sa da muke ganin kamar yanzu kuma ba tare za a tafi ba, mu da muke mabiya masoya muke ganin kamar abin zai ba mu matsala gaskiya.
Me yasa kuke ganin zai baku matsala?
Ito, ai na gaya ma farkon abin akwai soyayya, kuma tun kafin mu shigo tsarin suke tare. Abin da aka daɗe ana yi shekara da shekaru, a zo a ce kuma a siyasance, ka san aka yi wannan dole za a samu gaɓa daga kowane ɓangarori, maƙiya sun samu damar tofa albarkacin bakinsu. Duk abin da gwamna ko shi jagora yake so, ko kuma kawai ce ka hana ka a yi, dole ba za a iya hana wannan abun ba. Dole sai ka samu soke-soke da zage-zage, wanda wannan abun da nake faɗa maka ba na son ma in ci gaba da maimaitawa. Muna fatan Allah Ubangiji kada ya tabbatar da haka.
Kamar yadda zargi ya yi ƙwari cewa gwamnan jihar Kano zai iya komawa jam'iyyar APC, ko a matsayinku na mawallafa wanda kai kake shugabantar su, shin ɓangaren gwamna za ku bi ko ɓangaren jagora idan hakan ta tabbata?
Shi wannan gaskiya ba wannan interview muka zo mu yi ba, ba ma buƙatar ka kawo mana wannan maganar ka ce wai idan ko wannan ba ma fata. Misali ake yi kuma alamu ake gani, kuma addu'a muke Allah Ubangiji kada ya tabbatar mana da wannan abun ya kasance haka.
To ai zargi ne ya yi ƙwari cewa shi gwamna zai iya koma. So su idan ta tabbata suna jam'iyyar NNPP, shin kowa za ku bi?
Babu wani wanda za ka ce za a bi, ba za mu iya ce maka za mu bi wani ba. Ƙungiya ce ta mawallafa, kafin mu wasu ne suke yi. Kuma ko da rai ko ba rai, dole za a samu lokaci wata ran mun ajiye wasu sun karɓa. To saboda haka babu wani maganar wai ga inda za mu ɗauka.
Menene fatan ku?
Fatan mu Allah Ubangiji ya sa a haɗa kan jagororinmu da girma gwamna da shi jagora da dukkanin al'umma mabiya masoya. Allah ya sa a samu haɗuwar kai, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu, yadda shi gwamna ya ɗauko aikin alkhairi ba dare ba rana, muke ganin abin alkhairi, zuciyarmu take yin daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Allah ya sa a samu haɗuwar kai, don duk inda ka ji an ce an samu akasi na rabuwa, to ba abu ne mai daɗi.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin mawaƙin Kwankwasiyyar nan, wato Tijjani Gandu, inda ya magantu kan turka-turkar da ake sha, ko kuma in ce kan abubuwan da ke faruwa tsakanin jam'iyyar ta NNPP da kuma ta APC, wanda ake son haɗa kansu, wanda ake nema a raba kan madugun da kuma na gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, inda a kwanakin baya kalaman Abban sun nuna cewa ba fa zai taɓa butulcewa Kwankwaso ba. Shi yasa da wannan mutane suke ganin cewar wannan abin salo ne na siyasa, domin kuwa Abba da kansa ya ce da ya butulcewa Kwankwaso gwara ya rasa wannan kujerar tashi da gwamna, inda yanzu haka ake ganin cewar ai wannan rikici ne ya kunno kai tsakaninsa da madugun Kwankwasiyyar. Sai dai tuni dama Ɗan Bilki Kwamanda shi ma ya faɗa, ya ce idan dai har ka ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf sun rabu, to ka tabbata mutuwa ce ta ɗauke ɗaya. Amma fa wannan ba dama a ce wai rikici ne, kawai siyasa ce, inda ya bayyana cewa lallai wannan abin da Abba Kabiru Yusuf da Kwankwaso suka tsiro da shi siyasa ce a tsakaninsu, isu isu suka sani, amma ba wani rikici. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.